بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya sake ba mu dama na haɗuwa a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, masallacin Gwallaga a nan Bauchi, domin ci gaba da karatun da muke yi na Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa. Yau 7 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 27 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiya. Mun yi karatu zuwa aya ta 126 a cikin suratul Baqara. Yau kuma da yardar Allah za mu tashi aya ta 127, wato idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt. A yau Allah ya sa mun yi kicibis da wani babban Alaramma, wato Alaramma Aliyu Abdulrahman, wanda ɗalibina ne kuma shine farkon mai jamun baki a cikin karatutukan da muka yi. In mutum ya bi tun daga nan da muka fara a farkon Alkur'ani, yayin da muka yi karatu a Anas bin Malik kusan izu 10 tun daga ƙasa, daga Fatiha zuwa Nasi zuwa sama, har muka yi kusan izu 10 da shi. Sannan kuma muka ɗauko daga farkon Alkur'ani daga sama lokacin da muka fara tafsiri bayan dawowata daga jami'a, a inda muka fara karatu da limanci masallacin Usman Dan Fodiyo, da shi muka fara tun daga farkon Alkur'ani, muka koma kuma masallacin ATBU muka ci gaba, kafin daga baya Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ɗalibinsa Abdulrahim ya ci gaba. Haka yau na dace ya zo yana Bauchi, don haka na ce shi yau sai gwani da kansa. Haka Malam Aliyu Abdulrahman, yau za mu tuna da wancan tsohon sautin naka mai albarka. Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت
Na'am.
وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Na'am.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Na'am.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Na'am.
ربنا وابعث فيهم رسولا عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya ƙara albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayn laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tuna yayin da Annabi Ibrahimu da shi da ɗansa Ismail suke ɗaukaka ginin ɗakin Allah mai alfarma, suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aiki, innaka anta sami'ul alim, haƙiƙa kai ne mai ji ga dukkan zantukan bayi, sannan kuma kai ne mai ji ga dukkan sautuka, kuma kai ne masani ga dukkan al'amura. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ya Ubangijinmu, ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya gare ka, sannan daga cikin zuriyarmu ma ka sanya a samu al'umma da za ta zama mai miƙa wuya gare ka. Wa arina manasikana, kuma ka nuna mana wuraren ibadarmu da guraben bautarka. Wa arina manasikana wa tub alaina, kuma ka karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim, haƙiƙa kai ne wannan mai karɓan tuba kuma mai jin ƙai. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya Ubangijinmu kuma ka tayar musu da manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatik, wanda zai rinka karantar musu da ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma wanda zai riƙa karantar da su littafinka da kuma hikima, ita ce sunnar annabinka. Wa yuzakkihim, kuma wanda zai rinka tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, haƙiƙa kai dai kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora bayani a nan akan tarihin yadda Annabi Ibrahimu alaihi salam ya cika aikin da Allah ya ɗora masa shi da ɗansa. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baitiya lit-ta'ifin. A baya mun karanta ayar da Allah ya umarce shi da ya tsarkake ɗakin Allah. To shine yanzu ya zo yin aikin tsarkake ɗakin Allah, wanda ɗaya daga cikin aikin shine ya aza harsashin ginin wannan ɗaki na Allah da da ya rushe. Mun faɗa a baya cewa a cikin tarihi, bayan ginin ɗakin Ka'aba tun na farko-farko, zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, ruwa ya ci duniya ciki har da ɗakin Ka'aba. Don haka babu shi, babu ma gurbinsa. Sai zama idan ka je wurin ba abin da za ka gani domin ruwa ya shafe wurin. To amma da Allah ya aiko Annabi Ibrahimu alaihi salam da wannan manufa ta tsarkake ɗakin Allah, sai Allah ya ce da shi ya sake aza harsashin ginin kuma ya ɗauko shi tun daga ƙasa. Ta ina ne ya gane alkawa'id ɗin nan? Shine abin da Allah ya gaya mana a cikin suratul Hajj: wa idh bawwa'na li Ibrahim Makanal baiti alla tushrik bi shay'an wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Allah ce ka tuna yayin da muka nuna wa Ibrahimu makanal bait, bimana arrafnahu makanal bait wa mawdi'a bina'ihi, mun nuna masa asalin wurin da ya kamata a yi gini. To wannan wurin shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id, ya gini tun daga tushen. Alqawa'id jam'i ne na alqa'ida, alqa'ida kuma ita ce al'asas alladhi yubna alaihi albait, tushe ko foundation ɗin da ake gini a kai shine ake ce alqawa'id. Wanda ita ce fassarar jumhurin malamai magabata, duk da cewa waɗansu sun ce alqawa'id ma'anansa shine aljudur, wato ita katangar ko ginin da kake gani a yanzu a zahirin shine alqawa'id. To amma zancen da ya fi shahara a tsakanin malamai shine alqawa'id shine ma'anan al'usus allati alaiha jidarul bina, tushe na foundation inda a kansa ake ɗora ginin shine ma'anar alqawa'id. Wannan ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, karkafar alladhina min qablihim fa atallahu bunyanahum min alqawa'id fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. Don haka as-saqfu min fawqihim wal qawa'idu min tahtihim. Don haka alqawa'id shine tushen gini ko foundation ɗin ginin. Jam'i ne na alqa'ida shine al-asas. Sannan jam'i ne na alqa'id, shi kuma an ce alqa'id jam'insa alqa'id alqawa'id shine mace wadda ta tsufa da bata da buƙatar aure. Wal qawa'idu minan nisa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina. Sai ce wal qawa'idu minan nisa, al qawa'id jam'i ne na alqa'id, amma alqawa'id a can shine ma'anan wato jam'i ne na alqa'ida, wa hiya allati yubna alaiha bina lil bait. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'id, raf'ul qawa'id shine wad'ul bina, a dora gini tun daga ƙasa sai ayi sama da shi, shine ma'anan raf'ul bina. Don aka yarfa'u Ibrahimu albait bi ma'ana yabni albait, ma'anar raf'u kenan, kamar yadda Allah ya ce fi buyutin adina Allahu an turfa, gidaje ko ɗakuna na Allah, masallatai da Allah ya ba da umarni akan a gina, a ɗaukaka gininsu. To shine Allah ya ce ka tuna yayin da Annabi Ibrahim yake ta aikin gini, Allah ya nuna masa daidai wurin shatin inda ɗakin Ka'aba yake, sai suka ɗauko ginin tun daga tushen ƙasa da bulo-bulo na duwatsu. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin kitabut tafsir, no cikin kitabu akhbar, cikin kitabul anbiya, cewa Annabi Ibrahimu alaihi salam bayan ya bar Annabi Ismail dan sannan ya tafi, sai bayan Annabi Ismail ya yi gida, ya zama magidancin kansa, ya yi iyali, bai san labarin babansa ina yake batun da tun yana ɗan jariri baban ya bar su da shi da mahaifiyarsa, yanzu sai ya dawo. Don haka shi da ya ji labari akan mahaifinsa, kuma mahaifiyarsa ta gaya masa darajar mahaifinsa. Don haka yana nan yana jiran wata rana da Allah zai ya ga mahaifin. Amma yanzu ya yi aure, hidima na ɗawainiyar gida da harkokin addini sun yi yawa a kansa. Don haka yana zaune a nan garin Makka inda ya bar shi, wurin lokacin ya riga ya zama gari, kamar yadda Annabi Ibrahim ɗin ya yi addu'a. To sai Annabi Ibrahim ya zo wata rana ya kawo ziyara, ya zo ya sallama a gidan, matar gidan ta amsa, ya ce ina mai gidan? Ta ce mai gida baya nan.
Sai ce to yaya rayuwar? Ta ce to munan dai kam ana ta gwagwarmaya da rayuwa. Kamar yaya? Ta ce kai akwai wahala fa, garin ba kanta, yana nan sai abin da aka samu, da ƙyar ake rayuwa. Ya ɗan zauna ya jira bai dawo ba, sai ya ce to ni na wuce, in ya zo ki ce mishi ya yi baƙo mai kama kaza, amma ki gaya masa cewa wannan gidan, ƙofar gidan nan bai zauna a nan ba, ya canza salon ƙofar gidan. Don haka da ya dawo ta ce an yi baƙo, ya ce waye aka yi? Ta ce kaji kaji. Amma ya ce wai in gaya maka saƙonsa shine ka canza ƙofar gidan nan. Ya ce to ya kuka yi da shi? Ta ce ai kawai tambaya ta iya yanayin rayuwa. Ta ce masa na ga masa gaskiyan halin da ake ciki ba sauƙi fa. Sai ce cap, to ai kin jawo kanki, wannan da kika gani mahaifina kenan, shine Khalilullah. Don haka ƙofar nan da yake nufi ke ce, don haka ya ce a canja ki kenan, don haka lalle an canja ki. Shi ke ne rabu da ita. Sai sake nemo wata matar ya aure. Annabi Ibrahim ya sake zagowa, ya zo ya same su, ya samu matar. Ya yanayin rayuwa? Ta ce alhamdulillah, ba matsala. Ta ce ba matsala, muna nan muna godiya ga Allah, ba wata damuwa. Ta ce ba damuwar komi, alhamdulillah. Shikenan, ina mai gida? Mai gida bai dawo ba. In ya dawo ki ce masa wannan ƙofar gida ya iya barta haka, inda ya ajiye nan ta zauna daidai. Shikenan ya tafi abinsa. Ta dawo ta gaya masa, ya ce to wannan da kika gani mahaifina kenan, don haka ya ce ke mata ce da kika dace da ni, don haka ya ce in barki ki ci gaba da zama tare da ni, ke ce ƙofar da yake nufi din. To dawowarsa ta uku ne sai suka haɗu. Shine ya ce da shi Allah ya umarce ni in yi wani aiki, ko za ka yarda mu yi tare? To wasu malamai suna saɓani akan cewa shin Annabi Ismail shine wanda aka sa shi ya yanka shi, ko kuma Annabi Ishaqa ne aka sa ya yanka? Annabi Ismail shine ɗansa na fari, Annabi Ishaq shi ya zo daga baya. To amma waɗansu daga cikin, amma maganar da ta fi rinjaye ita ce shi wannan Annabi Ismail ɗin shi aka ce ya yanka, domin shi ya fara gani, kuma shi ne nuna tsananin ƙauna a kansa da har Allah ya jarrabe shi da ya rabu da shi ba zai girma a gabansa ba, sai dai je girma shi kaɗai. Akwai darussa masu yawa akan wani lokaci albarka ce da niyyar Allah ya mai da wani ya zama wani, sai Allah ya ɗauke mahaifin ko ya raba su, ko yaro ya tashi a maraya, ko uban ya ɓata, ko kuma yaron ya zama an kai shi wani wuri. Saboda wani lokaci gatar mahaifa yana sa wani ba zai zama wani ba, amma in ya zama ba wannan sai ya zama duniya sai ta koya wa mutum ladabi. To kuma duk wanda ya koyi ladabi a wurin duniya gaba ɗaya, ba a wurin mutum kaɗai ba, ba za ka haɗa shi da wanda ya koya a wurin mutum ɗaya ba. In mahaifinka yana nan shi kaɗai zai maka tarbiya, idan baya nan kuma duk duniya za ta maka tarbiya. In wani bai maka faɗa ba ma duniya za ta gaya maka. Kallo da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya raba shi da mahaifinsa, bai taɓa ganinsa ba, ko a hoto bai san shi ba, sai a ranar kiyama su haɗu. Shi ma sai dai a ce masa wannan shine mahaifinka don bai san shi ba. Mahaifiyar kuma ta bar duniya tun yana ɗan ƙarami, bai ci moriyarta ba. Kakansa wanda zai masa gata ya samu goyon kaka, shi ma ya bar duniya, duk suka mutu. To amma ka ga abin da ya zama, sai zama duk duniya kuma ya fi kowa. To duk wanda Allah zai mai da shi wani, to wani lokaci sai kaga sai Allah ya kai da wani, ya kau da wani kafin kai kuma ka zama wani. To shi yasa sai bai tashi a cikin wannan gatar ba. To bayan Annabi Ibrahim ya zo, sai aka ce jarrabawa ta farko ita ce sai aka ce masa ka je ka yanka wannan yaron.
Ya zo yana zaune da shi kawai shine sai gani a mafarki cewa ya gashi ne yana yanka ɗan. Kaga wannan jarabawa ce kan jarabawa ai. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace da shi ni na gani a mafarki wai ina yanka ka, kaga kuma mafarkin mu gaskiya ne. Fanzur ma za ta rame ka gani kai me ra'ayinka? Yace ya abati fa'al ma tu'mar, ai ba wani ra'ayi, in dai an ce ka yanka ni haka ka gani to je ka yanka ni. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kai ka cika umurni ni kuma zan yi haƙuri. Shikenan falamma aslama suka mika wuya wa tallahu lil jabin, har ya ja danne goshin irin yadda zaka yanka rago, ya kawo wuka ya dora zai yanka, ya yi bismillah Allahu akbar, yadda ka san za a yanka rago, tsananin biyayya ga Allah kawai. Shi yasa waɗanda suka san wane ne Allah sun san Allah ya isa cewa in ya ce ba sai an tambaye shi me yasa ba. Kaga in wani ne sai ya ce to me za ka yi da shi in yanka shi? In yanka shi akan me? Ko mutum ya ce wannan ƙarya ne ba yadda za a yi a wannan adghasu ahlam. Annabawa ba haka suke ba, tunda Allah ya ce la yus'alu amma yaf'al, kawai sai zai danna zai yanka. Sai Allah ce ya Ibrahim kar saddaqta ru'ya, ka ci jarabawa, shikenan ka gaskata mafarki. Sai Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim. To wannan shine annabi Isma'il. Shi kuma annabi Ishaq daban, shine can gaba Allah ya ce wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Shi annabi Ibrahim da shi da Ishaq duk albarka bayan albarkar Ismail. To a jarabawa ta gaba kuma shine sai ya zo ya ce da shi ya kai ɗanɗana, na gani fa cewa akwai wani project da Allah ya ce in cika, ko za ka taya ni? Ya ce na me? Ya ce Allah ya ɗora mun ɗawainiyar aikin ginin ɗakin da da mala'iku ne suka gina. Allah ya ce in gina wannan masallacin wanda zai zama shine ɗakin Allah mai alfarma a duniya, kuma wurin da ya fi ko'ina daraja da alfarma a duniya. Allah ya ce in gina, za ka taya ni? Ya ce ƙwarai zan taya ka. Shikenan sai suka tafi. Sai zama annabi Ismail shine ke zuwa yana fasa duwatsu yana ɗaukowa, tunda shine matashi kuma mai jini a jika. Annabi Ibrahimu kuma shine mai ɗora gini. Haka annabi Ibrahim shine magini, annabi Ismailu shine lebura. Ina fata an fahimta. Don haka da hannun annabawa aka gina wannan ɗaki, kuma hannun ɗa da uba haihuwa mai albarka. To shine ma'anar wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il. Bi ma'ana wa idh yarfa'u Ibrahimu wa ibnuhu Isma'ilu albaita. Ka tuna lokacin da annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'il. Isma'il, Imam al-Qurtubi ya ce asalinsa Isma' Ya'il ko kuma Isma' Allah. An gane? Isma' shine Isma'il kuma dama a wurinsu shine sunan Allah a yaren Ibraniyanci kenan. Shi yasa Jabra'il bi ma'ana Abdullahi kenan, mala'ika Jibrilu kenan. Isra'il Ubaidullahi kenan. A Isra'il da shi da Azra'il, duk waɗannan kaji il il, to ana nufi an jingina sunan da sunan Allah kenan. To shine ma'anan Isma'il. Allah maɗaukakin sarki ya ce da annabi Ibrahimu da ɗansa annabi Ismail. Wannan Ismail ɗin shine wanda ya zama a tsatsonsa aka samu ‘ya'yan, aka samu Larabawa, kamar yadda za mu ji a gaba cikin addu'ar annabi Ibrahim ne. Haka Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti. Albait a nan yana nufi Baitullahi haram wanda muka karanta a baya. Wa Ismail rabbana taqabbal minna, suna addu'a suna cewa ya Allah ka karɓa mana.
Ka karɓa daga gare mu, innaka anta sami'ul alim. Takdiri ne a nan cewa suna ginin kuma suna addu'a, suna cewa rabbana taqabbal minna, kamar yadda kira'ar ko mushaf ɗin Abdullahi ibn Mas'ud ya zo da shi, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Isma'ilu wa yaqulani rabbana taqabbal minna. Suna faɗa, wannan ziyada ce tafsiriya lokacin mushaf ɗin sahabbai da suka karɓa. To kuwa in yaji tafsiri a wurin manzon Allah sallama sai dan sa ta'aliki, sai rubuta a gefe a jikin mushaf ɗin. Nana Aisha ta yi haka a jikin nata mushaf ɗin, shi ma Abdullahi ibn Mas'ud ya yi haka. To wannan shine za gani a ciki, amma ba wai qira'a bace in ka zo ba za ka faɗa ba, sai zama tafsiri ne saboda ɗalibai don gaba. An fahimta? Wa yaqula ne shine ma'anar takadirin rabbana taqabbal minna. Za gani a cikin Alƙur'ani rabbana rabbana rabbana, asalin takadirinsa wannan da ya zo rabbana mansubun ne saboda munada ne, ma'anansa ya rabbana ne, amma sai ake cire ya ɗin saboda yawaitarsa da kuma neman albarkar sunan Allah kai tsaye. Ba sai ka ce ya ba, in ka ce rabba na ka fara da sunan Allah kai addu'a, amma ka ce ya kafin ka faɗa, to kaga baka gama kaiwa kai tsaye a ce da sunan Allah ka fara ba. To kawai sai ka ce kamar ka ce Ubangiji ka mana kaza, ba sai ka ce ya Ubangiji ka mana kaza ba. Ina fata an fahimta. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ya Allah ka karɓa mana, haƙiƙa kai ne wanda kake ji, bi ma'ana tasma'u ma naqul wa ta'lamu ma naf'al. Ka ji abin da kana jin abin da muke faɗa kuma kana sanin abin da muke aikatawa. Innaka anta samiul alim, kai ne mai ji kuma kai ne masani. Sannan suka ci gaba da addu'a, rabbana waj'alna muslimaini laka, ay waj'alna mustaslimaini li amrika. Allah ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya ga umarninka, munqadaini li ibadatika. Shine ma'anan kalmar al-islam dama, shine al-istislamu lillahi bitawhid, miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi. Wal qiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. To ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya gare ka ta yadda za mu bauta maka kai kaɗai, kuma za mu maka biyayya kai kaɗai, kuma za mu rabu da shirka da kuma dukkan ma'abotanta. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Wannan min in tab'idiyya ce, bi ma'ana ij'alna muslimaini waj'al min ummatina muslima ummatan muslima waj'al min dhurriyyatina ummatan muslima. Daga cikin zuriyar mu ma ka sa a samu wata al'umma da za ta zama musulma gare ka. Annabi Ibrahim bai roƙi cewa a ce dukkan zuriyarsa su zama musulmai ba, don a baya an ce mishi la yanalu ahdi zalimin, kuma ya san Allah ya ce wa min zurriyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Ba yanda za a yi kowa ya imani. Shi yasa aka ce kama fidda rai kawai cewa ba kowa ne zai yi imani ba. To sai ce Allah ka sa a samu mai imanin na gaske, wato a samu waɗanda za su yi imani su yi musulunci kuma waɗanda za su miƙa wuya gare ka. Shine wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Al'umma a larabci ko alƙur'ani tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Tana zuwa da ma'anar wato al'umma ta jama'a, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kamar a nan kuma wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Don haka shine ma'anan al'umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan ummatan wahida. To shine ma'anar umma. Sannan al'umma takan zo da ma'anar ash-shakhsul wahid alladhi sara imaman wa qudwatan linnas. Mutum ko da shi guda ɗaya ne na iya zama al'umma idan ya zama shugaba kuma wanda ake koyi da shi. Kamar shi Annabi Ibrahim alayhi salam, inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Nan ba al'umma ake nufi ba, ana nufin shugaba. Sannan al'umma takan zo da ma'anar addini.
Addinul muttaba ko almilla, kamar yadda Allah ya ce illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtaduna ko muqtadun. Don haka umma anan yana nufi addini ko almillatul muttaba'a. Sannan ka zo da ma'anan azzaman at-tawil, zamani mai tsayi ko wani lokaci wanda aka ɗiba ana wani abu ana kiransa umma. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilu. Haka waddakara bi ma'ana wa tadhakkara ba'da muddatin tawila ko ba'da zamanin tawil. Don haka dai nan da yace ummatan muslimatan laka yana nufi aljama'a minan nas. Ummatan muslimatan laka wa arina manasikana. Wannan ita ce kira'ar da jumhur, wa arina bi fathil hamzati wa kasrir ra. Ibnu Kathir yana karanta bi iskanin ra, wa arna manasikana. Abu Amr Addani shi kuma yana karantawa da ikhtilasin ra'un din, wa arna manasikana, ra'un din ba za ta fito ba. Ala kulli hal ma'anarsa guda ɗaya ce duka. Ka nuna mana min ru'yatil basariya, ka nuna mana mu gani, wa arifna manasikana hatta narahu wa na'rifahu. Manasikana, manasik jam'i ne na almansak ko annusuk. In ya zama almansak ko almansik, wa likulli ummatin ja'alna mansakan, to jam'insa shine almanasik, wa arina manasikana. Ko zama jam'i ne na annusuk, qul inna salati wa nusuki. To ko ya zama ma'anarsa shine wurin yanka, ko kuma ya zama ma'anarsa shine wurin ibada, shine almansik ko almansak. Annusuk kuma shine ibadar gaba ɗayanta, ko kuma yanka ɗin. Don haka da ya ce kul inna salati wa nusuki, sai zama sallah da yanka, ko kuma sallah da sauran ibada duka. To wa arina manasikana bi ma'ana wa arina mawadi'a ibadatina, ka nuna mana guraben iraren da za mu yi ibada na aikin hajji kenan. Tunda Allah ya ɗora Annabi Ibrahim ya zama jagora da zai yi shela wa azzin fin nasi bil hajj, ya kira akan ayi aikin hajji. Bayan ya gama ginin ɗakin Ka'aba, ɗaki ya zauna, to ai ba shi kaɗai ne zai bautar ba, duk duniya ce ake so ta zo. To daga kansa ne sai Allah ce ya hau wannan makamu Ibrahim ɗin yayi kira, ya ku mutanen duniya, Allah yana kiran ku zuwa wannan ɗaki, don haka ku amsa kiran Allah. Annabi Ibrahim alayhi salam sai tashi yayi wannan kiran. Duk wata halitta a duniya a wannan lokacin sai da Allah ya jiyar da ita sautin Annabi Ibrahim. Shikenan sai Allah ya sa kowa ya ji, shi yasa kuma har yau ake ta amsa wannan kiran. To shine ma'anar wa arina manasikana, ka nuna mana wuraren da za mu yi ibada, wuraren da za mu yi aikin hajji. Nan shine wurin Arfa, nan shine wurin ga yadda za a yi dawafi, nan shine wurin sa'ayi, nan shine ko ina, Muzdalifa, Mina, duk yadda za a yi aikin hajji ka nunnuna mana. Shine Allah ya nuna masa, yayi addu'a. Wa tub alaina, kuma Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi tuban mu. Wa tub alaina bi ma'ana wato alhimna an natuba ilaika wa taqabbal taubatana. Allah ka ba mu damar da za mu tuba, kuma in mun tuban ka karɓi tuban. Shine ma'anar wa tuba alaina. Ma'anar tuba da zaka ji an ce wato Allah ya tuba ga wani, Allah ya yi wa wane tuba, shine ya baka damar da zaka tuban, sannan in ka tuban ya karɓi tuban. In Allah bai baka wannan damar ba, to Allah ba ma zai sa ka tuban ba, sai kai ta laifin, kai ta tarawa, kuma sai ba za ka tuba ba har ka mutu a haka. In kuma Allah bai cika maka ba, sai ka tuban Allah ya ƙi karɓa.
Akwai wanda za su tuba, su ne waɗanda Allah ce lan tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar kenan. Don haka Allah ba ma zai karɓi tuban ba. To wa tub alaina, ka ba mu tuba kuma ka karɓi tuban idan mun tuba. Shi sa Allah ya ce laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu. Sai Allah ya karɓi tuban su don su tuba. Kamar ka ce sai da aka karɓi tuban kafin suka tuba, a'a, thumma taba alaihim bimana alhamahum liyatubu. Don haka idan an ce Allah ya karɓi tuban mutum, yana nufi ba kawai ya karɓan ba ne, ya ba shi dama ya tuba, sannan bayan ya tuban kuma sai ya ce na karɓi tuban. Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Babban abin da zaka lura a nan na latifa akan yadda Allah yake so ya yafe wa mutum shine Allah ya san ka aikata laifi. Mu kuma galibi idan an yi maka laifi, a ɗabi'a irin ta ɗan adam, in yana ɗan adam ɗin sosai, to baya ma so mutum ya ba da uzuri, kuma baya ma so mutum ya gane yayi kuskure, so yake yadda zai dole sai ya kama shi da kuskuren. Amma shi Allah sai ya nuna maka yadda zaka zo ka tuba bayan ya san kai laifin kuma shi kai, sai ya koya maka yadda zaka tuba. Kamar yadda yawa annabi Adam, fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimat. Annabi Adam yayi laifi, wa asa Adamu rabbahu. Bayan ya gama sabawa Allah, sai Allah ya ce ya Adamu, ce ya Ubangiji, sai ce ka tuba. Sai ce ya zan tuba? Sai ce bari in koya maka yadda zaka tuba. Sai ce ka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai ce to yanzu faɗa. Sai ya faɗa, sai ce to na yafe maka, fataba alaihi. Wannan shine rahamar Ubangiji. Shi yasa ya ce wa tub alaina, Allah ka mana irin wannan gatar, kowa yana buƙatar wannan gatar. Innaka anta tawwabur rahim, kai ne mai yawan karɓan tuba. Ar-rahim, kai ne kuma mai yawan jin kai. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhu. Ya Allah, bayan kayi mana wannan, kuma wannan garin da zaka tayar a matsayin gari, don yayi addu'a ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Allah ka sa nan ya zama babban garin da kowa zai so ya zo, kuma in ya zo ya zauna, kuma ka kawo arziki a garin har sai sun gode. To sai ce ya Allah, idan gari ya tsaya kuma wab'ath fihim rasulan minhum, ka tayar musu da manzo minhum, daga cikin su su zuriyar tawa. Dan ya ce rabbana inni askantu min zurriyati. Sannan yayi addu'a wa zuriyar, ya ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Sai ce to Allah, bayan duka mana wannan kuma kar ka bari a haka a ce ni na ci na cinye da ni da ɗana, a can gaba ma ka sake tayar da wani annabin. Shine wab'ath fihim rasulan minhum, daga cikin su karkata da bako dan gari, ka tada musu manzo, yatlu alaihim ayatik, wanda zai zo yana karantar da su ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitab, kuma wanda zai karantar da su littafi, wal hikma, kuma ya karantar da su hikima. Alkitab shine alqur'ani, alhikma shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Qatada ya fassara. Waɗansu suka ce alkitab shine alqur'ani, alhikma shine abin da ke cikinsa na fashin baki da bayani da ta'wili. Waɗansu suka ce alkitab shine littafi, alhikma shine basirar da Allah zai ba mutane ta yadda littafin duk yadda wani ya zo fassarawa sai ka ji kamar a da baka ma gama gane shi ba. Shine alhikima, ya zama hikima take ciki a ciki, sai dai a yi ta fito da hikimomin. Allah ka turo annabin da zai koya musu wannan kuma ya koya musu yadda ake hikimar fashin bakin littafin. Shi yasa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta zama ita ce kamar tocila da ke haska yadda ake gano, ake zakulo hikimar da ke cikin alkur'ani. Wa yuzakkihim, kuma wanda zai riƙa tsarkake su, wanda zai koya musu tarbiyar zuciya. Bayan ya koya musu ilimi kuma ya koya musu tarbiyar zuci, shine ma'anar wa yuzakkihim.
Ai wa yutahhiruhum min ar-raza'il, wanda zai raba su da duk wata kazanta da cuta ta zuci, cutar shirka, cutar kafirci, cutar munafunci, cutar zalunci, da kuma ta gangan jiki, cutar sabo, cutar ta'addanci, cutar zalunci a fili, cutar mugunta, da duk wani abin da zai iya sa a ce wannan bai dace da ɗan adam na gari ba. Allah ka kawo annabin da zai koya musu yadda zai tsarkakar da su su guji wannan. Haka wa yuzakkihim, ya tsarkakar da su, kuma tsarkakarwa da tafi kowace ita ce tsarkakarwa ta zuciya. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Kaga wa yuzakkihim kenan, wanda ya tsarkake zuciyarsa. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai ne ma'abocin buwaya, ay dhul izza, al Hakim, dhul hikma, ma'abocin hikima. To Allah madaukakin sarki ya ce duk wannan yana cikin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. To waɗannan ayoyi da muka ji ga kaɗan daga cikin fa'idojin da ke cikinsu. Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min al-bait. Wannan ya nuna maka darajar ɗakin Allah da kuma darajar annabawan da suka gina ɗakin Allah. Shi yasa idan aiki yayi aiki, to sai wane da wane da Allah ya zaɓa za su yi aikin. Idan kaga ana hidimar addini kaga hannunka a ciki, wallahi ka gode wa Allah, kar ka ji gajiya, ka gaji annabawa ne. Ginin ɗakin Ka'aba da yake yafi kowane gini daraja, Allah bai yarda haka kawai gama garin mutane su zo a nemo mesin da lebura, sai Allah ya ce wa annabinsa shi ya koyi ya zama mesin ɗin, ɗaya annabin ya zama lebura. Don haka in aiki yayi aiki, to duk darajarka, to kai ma sai ka sa hannu, sa hannunka shine darajarka kai a jiki. Idan aiki gagarumi ne, karka ce sauran su yi kai kana kallo, kai ma ka sa hannu a ciki. Duk aiki na addini idan ya kai ya kawo, karka bari a barka a baya ka zama ɗan kallo ko mai bada umarni kawai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo ginin masallacin sa, waye gina? Shi da hannunsa ake ɗauko bulo kuma ake ɗorawa. Shi ai ba mesin bane, akwai mesin ɗin a wurin, amma bai tsaya yana kallon su an biya su kuɗi kawai yana bada umarnin an gama a tada iƙama in fito. A'a, tare da shi ake yi. Don haka idan ana yin aiki na addini, to ana so kowa ya zama akwai kasonsa a ciki. Yawan yadda ka shiga, yawan girman aikin, yawan girman wanda ya kamata su sa hannu. Na fata an fahimta. Shi yasa mafi girman aikin da yafi kowanne a duniya shine da'awa zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi yasa duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin hanyar da'awa, in dai har ya bi shi, ana wa man ittaba'ani. Ko ya shiga ta hanyar waɗanda za su yi da bakin su, ko ya shiga ta hanyar waɗanda za su rubuta da alƙalamin su, ko ya shiga ta hanyar waɗanda za su watsa bayan an yi, ko ya shiga ta hanyar waɗanda za su kira mutane akan su zo su ji, ko ya shiga cikin hanyar waɗanda su za su taimaka da dukiyarsu ne akan aje a yi, duk dai ta hanyar da'awa. In dai har kana kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole akwai kasonka a ciki. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il. Wannan mu gane latifar da Allah ya faɗi sunan su, ya faɗi sunan su balo balo. Ka tuna lokacin da Ibrahimu da Isma'ilu suke ɗaga harsashin ginin wannan ɗaki, don ya nuna maka aikin ya kai yadda sai annabawa ne za su yi. Fa'ida ta biyu ita ce, ba ƙaramar daraja ba ce da albarka a samu a cikin addini da harkar addini akwai wa walidin wa ma walad, a ce uba da ɗansa. Kowa zai yi fatan idan dai aikin alkhairi ne, to ya zama da shi da 'ya'yansa duka tare za su yi. Don haka karka bari duk wani abu na alheri da kake kai baka sa 'ya'yanka ba a ciki. Annabi Ibrahimu Allah ya ce gina, sai sa ɗansa su yi tare.
Duk wani abu na alkhairi in ya zo, ka nemo ɗanka ka ce mu yi tare. Kar ka je masallaci ka bar ɗanka, kar ka je makaranta ka bar ɗanka, kar ka je wa'azi ka bar ɗanka, kar ka shiga da'awa ka bar ɗanka, kar ka shiga aikin agaji ka bar ɗanka. Duk aiki na addini da ka san kai kana so ka kusanci Allah da shi, to nemo ‘'ya'yanka su ma su kusanci Allah da wannan aikin. Ina fata mun fahimta. Shi yasa ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il. Fa'ida ta gaba ita ce Allah ya ce sai suka ce rabbana taqabbal minna. Wannan latifa ce mai muhimmanci da duk wanda yake cikin wani aiki na addini ko ta hidima da ta shafi neman kusanci zuwa ga Allah, kar ka yi kuma ka ɗauka shikenan tun da ka yi Allah ya karɓa. A'a, ka yi kuma ka ji tsoron ta yiwu Allah bai karɓa ba, sai ka roƙe shi alfarma akan ya karɓa. Akwai mutane da yawa fa da suke ganin kamar suna bin Allah bashi ne. Ai shi ai wa zakara asma rabbihi fa salla, yayi zikiri kuma yayi sallah, don haka kawai yana jiran Allah ne shi ya cika nasa, shi ya gama nasa. Kai waye? Khalilur Rahman da shi da ɗansa Ismail Az-Zabih da Allah ya yabe shi, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Amma duk da haka suna yi, suna kaskantar da kai, suna ce ya Allah ka karɓa. Ku lura, wa idh yarfa'u, kuma suna cewa ba fa sau ɗaya ne suka yi addu'an ba. Aka ce duk lokacin da ya yi zagaye na tubali ɗaya, tunda ai gini sai an zagaya, in ya gama zagayawa sai ya tsaya, sai su ce ya Allah ka karɓi nan ma. In sun sake zagayawa, ya Allah ka karɓa, kar a bar wani wuri da Allah bai karɓa ba. Ba wai sai da suka gama wa idh rafa'a Ibrahimul qawaida tukunna sai ya ce rabbana ba, a yarfa'u wa yaqulu rabbana. Don haka duk ibada kana yi kana roƙon Allah ya karɓa. Mu koyi ladabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Ubangiji. Shine fa jagora akan sallah, shine wanda kafin ya fara sallah ya kawo sallah sai da ya je har wurin Allah, Allah ya bashi sallah. Kuma shine wanda da ya zo zai yi sallar sai da mala'ika ya zo da kansa ya koya masa yadda zai yi. Sannan da ya zo sallah Allah ya ce wannan sallar da annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da irin sallarsa. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu. Allah ya ce bawan Allah nan, kaga Allah ya yabi sallar da ya tashi yana yi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna, Ubangijinka ya san kana yi duk wannan abin da yake yi fa. Amma yana yin tahiya ya ce kuma in na zo sallah sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi kamar yadda kuka ga ina yi. Ashe yafi kowa iyawa, amma yana ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai yayi sau uku. Duk lokacin da ya sallar farilla sai ya ce Allah ina neman tubanka, ta yiwu ban gama cikawa ba, ya Allah ni makaskanci ne a gabanka, ya Allah ina neman tuba. Ashe na nuna ya gaza. Duk wannan sallar fa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma yana gama ta ba zai ce alhamdulillah, a'a, sai dai ce astaghfirullah. To abin da ya gada kenan, dukkan annabawa haka suke. Yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il wa yaqulani rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana. Kana ganin mutum ya fara jin cewa aljanna tasu ce, su ne ‘yan garanti, wannan ka sani taɓaɓɓe kenan a cikin taɓaɓɓu. Duk wanda yake ji cewa shi yanzu ya riga ya gama yana jiran Allah ne ya yi nasa, wannan ya fi kowa taɓewa wallahi. Bai san waye Allah ba ne. Waɗanda suka san Allah da gaske annabawa kenan, da su da waɗanda duk suka bi su, to su suna jin tsoron Allah. Yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, sun yi abin da aka ce su yi amma suna jin tsoro cewa karfa ba a karɓa ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tafsirin wannan aya.
Don na Aisha ta ce mishi ana magana akan wanda suka yi sallah suka yi zakka ne, sannan kuma suke jiran Allah Maɗaukakin sarki ya basu. Ya ce a'a, su ne waɗanda suka yi sallah suka yi zakkan amma suna tsoron ko ba a karɓa ba. Ba fa wanda bai yi ba fa. Wani zaka samu yana sakaci da sallah, yana sakaci da farillai, yana sakaci da abubuwa da yawa, amma ya ɗauka tun da ya riga ya yi zikiri shikenan, wannan zikirin yana da ƙarfin da ko menene ya aikata Allah ba zai masa azaba ba. Ba a yi wa Allah haka. Allah ka shiryar da mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mu lura da wani ladabi a nan na yadda ake amfani da asma'ullahi husna wajen girmama Allah a wajen addu'a da kuma cika addu'a ta hanyar yi wa Allah kirari. Ka fara da rabbana Ubangijinmu, kuma ka kare da sunan Allah innaka antas samiul alim. Kaga na farkon rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Addu'o'i guda uku nan da kowanne ta fara da rabbana kuma ta kare da innaka anta. Don haka farko kirari wa Allah, ƙarshe ma kirari wa Allah. Wannan yana nuna maka girman sunayen Allah. Wannan yana nuna maka yadda annabawa suka gane haƙiƙanin walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Idan zaka roƙi Allah, ka fara da sunan Allah, ka ƙare da sunan Allah. Kar ka fara da sunan wani, kar ka ƙare da sunan wani. Jama'a muna fahimta? Kuskure ne ka zo addu'a ka ce ya Allah ka mun kaza, kuma ka ce don darajar wane. A'a, don darajar ka kai kai Allah. Kuna fahimta? Rabbana an fara da sunan Allah, taqabbal minna. A ƙarshe kuma fa innaka anta, kai din dai. Ai Annabi Ibrahimu yana da darajar da sai ya ce ya Allah don ni kaina, amma ba haka bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da darajar da zai ce don ni kaina. To idan shi yana da tawazu'un da ba zai ce ni kaina ba, da sai ya ce mana in kun zo ku rinka ce don daraja ta Allah ya muku kaza, sai ce a'a, in kun zo ku rinka cewa, sai ya koyar da addu'a sai zama a ƙarshen ta sunan Allah ne. Da sunan Allah za a fara, da sunan Allah za a ƙare. Duk Alƙur'ani haka zaka ga Allah ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma haka yake karantarwa. Ina fata ana fahimta. Bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi huwa shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi a fara da Allah, sannan wa huwa, duk komai a kare ga Allah. Ba a sa sunan kowa a cikin addu'a sai Allah shi kadai. Ina fata an fahimta. Sai wani ce to ai manzan Allah ya kai shi a ce kaza. Qul a antum a'lamu amillah. Wai kun fi Allah sanin Allah ne, ko kun fi Allah sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Duk yadda kake ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi baka san darajarsa kamar Allah da ya gaya maka yana da darajar ba. To amma Allah bai ce in ka zo roƙonsa ka ce don darajar Annabi ba, ba a haka, kuskure ne. To in ko aka ce banda Annabi sallallahu alaihi wasallama, to balle wani. Na fata ana fahimta. Don haka ka ce ya Allah kamun domin kai Allah. Ina jin mamakin waɗanda suka bari shata ma fi su sanin tauhidi, sai ce ya Allah don Allah Allah. Rabbana waja'alna muslimaini laka, ya Allah ka sa mu zama musulmai gare ka. Wannan shi ma latifa ce da zaka gane yadda ake kaskantar da kai ga Allah. Kai menene kan kai ba musulmi bane? Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu. To amma rabbana waja'alna muslimaini, Allah ka sa mu zama musulmai. Ai ku musulman ne, ba nan sa Allah ka tabbatar da mu a musulunci, saboda ka ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. To Allah mu ba za mu iya ba, Allah ka tabbatar da mu a musulunci, kuma Allah ka sa musuluncin mu na gaske ne laka, wanda kai ka karɓa.
Akwai wanda sunansa musulmi ne a wurinsa, kuma yana riƙe da identity card ɗin musulmi, amma a wurin Allah shi ba musulmi ba ne. Allah shi ya fi kowa sanin musulmi, to ka roƙi Allah ya sa a wurin shi kai musulmi ne. Rabbana waja'alna muslimaini laka, ka sa mu zama masu miƙa wuya ne a gare ka, ta yanda kai ka yarda da cewa gare ka muka miƙa wuya. Ina fata an fahimci wannan. Wa min zurriyatina, kuma ya Allah muna yin addu'a ga kanmu da zuriyarmu. Wannan ladabin addu'a ne cewa idan ka roƙi Allah wani abu na alheri, to ka roƙa wa zuriyarka, ka roƙa wa ‘'ya'yanka, ka roƙa wa waɗanda suke nan da waɗanda za su zo gaba. Duk mutumin da ya san darajar zuriya, to zai mai da hankali da yin addu'a akan shiriyar zuriyar. Sannan wannan yana nuna yadda duk yadda alheri ya kai wani wuri, to ka fara nema a gida tukun kafin a kai waje. Wa min zurriyatina. Shi yasa wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi sai Allah ya karɓa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama albarkacin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi. Yace ni ɗin da kuke gani, ya ce ni fa, ya ce ni ne wanda na zo da albarkacin addu'ar babana Ibrahim, kuma ni ne wanda na zo da albarkacin albishirin Annabi Isa ɗan Maryam. Don haka da ya ce a can gaba rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ya ce sai Allah ya zaɓe ni, ni ne na zama madadin wannan addu'a tasa. Sannan wannan ya nuna mana wata fa'ida, idan ka roƙi Allah to ka dogara ga Allah, ka sauke hannunka, ka jira Allah zai cika, zai amsa. Yau ne, gobe ne, jibi ne. Shi Annabi Ibrahim ya yi addu'a, yanzu ka ganka ka zo. Don ka karkare na matsayin addu'a, ka ce Allah ka yi albarka wa zuriyata, ko da a yanzu ka ga yaron ya lalace, ka ce to ni na yi addu'a, na yi addu'a, abun bai yi ba. Ka